Sai ki zaro ki canza sanda. Sai ki rage tsarin fara kama hannu. Recording. Action.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru?
Zainabu na.
Zainab, me ya same ta?
Wai Allah Zainab. Wai Allah na Zainab.
Ta mutu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ba wannan ne faru ba. Mun riga mun saba ganin wannan, sai dai haƙuri. Kun san mu ƙananan ma'aikata ba yanda muka iya. Sai dai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai dai haƙuri.
Sarki.
Shi ke da talaka shi ba shi da yancin kasa. A kan garama abu sai mutu a titi.
Salamu alaikum. Hajiya, nan kuka dawo? Ko jikin ne ya tsananta?
Na rasu ba mu Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illallah Ta yi ne? Matar tawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab. Zainab, haka zaki miki tafi ki bani? La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Zainab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, na yafe miki duniya da lahira. Allah gafarta miki Zainab. Allah miki rahama Zainab. Allah sa can tafiye miki nan. Ya haƙuri, ya haƙuri mama. Ya haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri, Allah ya kanta. Allah ya mata rahama. Sannu, sannu Zainab.
Allah Zainabu na. Zainabu na.
Ya haƙuri mama. Ya haƙuri mama Zainab.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya kuwa?
Ina lafiya Alhaji, dole Allah nan ta mutu.
Waya Allah da ba matar ka bace?
A'a, ai akwai inda yake tambaya ta. Matar ka ce ko iyar?
Okay.
Shi yasa sai da wannan hikima. Ban faɗa ba kai tsaye.
Sokiya daga sallama.
Ta mutu gidan da buɗe. Ki rufe.
Recording. Kai kuma hajiya kina tsaye kina wannan jimami. Action.
Mama, yaya jikin ne ya tsananta?
A ƙarshen ne inda Hafizu yake fitowa.
Sure.
Action. Kana da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yafe miki Zainab. Duniya da lahira.
Salamu alaikum.
Duniya da lahira Zainab. Wa alaikum salam.
Lafiya kuwa?
Alhaji, ina lafiya wannan biyar Allah, Allah an shirinta.
Ina likitocin suke?
A ciki muke saboda ba kuɗi. Sun ce ya je ya kawo jini bai dawo ba, shi ne suka watso mu nan wurin.
Kuna nufin yanzu akan rashin kuɗi wannan ta mutu a asibitin nan?
Zainabu na ba.
Yi haƙuri, kwantar da hankali. Ranta ba zai tafi a banza ba.
Kai ka kalle shi.
To,
Ka kalle shi. A, kana magana.
Tambaye ba mata ta ce.
Ai, a ƙarshe.
Ai sai yana magana. Da aka ranta ba zai tafi a banza ba sai ka ɗauki kai ka kalle shi. Kana son kai. Je action.
Ku yi haƙuri. Na muku alƙawarin ranta ba zai tafi a banza ba. Duk inda ake neman haƙƙi da duk wanda yake da haƙƙi a kisan wannan baiwa Allah, wallahi sai mun ɗau mataki ƙwaƙƙwara a kansa. Kai mijinta ne ko babanta ne?
Ni ne mijinta.
Zo mu je.
Allah sarki Zainabu na. Kuma me za
Aje a neman madara.
Wasu ma a cikin can.
Sai Zainabu, dan kwan ubanka ki tashi haka ne kin ji?
Jamila!
Duk ta
Jamila!
Waya take ta shiga can.
Allah ta ce ta tashi haka ne.
A ina za ka gani?
A'a.
Zo ki tafi.
Recording. Action.
Salamu alaikum. Lafiya ba Allah.
Alhaji, ina lafiya wannan biyar Allah ta rasu.
Subhanallah. Ina likitocin?
A cikin muke. Kuma saboda sun ce ya je ya kawo jini ya tafi bai dawo ba kuma ba mu da kuɗi shi ne suka watso mu da ni da ita ga shi ta mutu a nan Zainabu na.
Inna lillahi. Kuna nufin cewa rashin kuɗi ne ya kashe baiwa Allah nan a cikin asibitin nan?
Sun ce in je in kawo jini ba da ko sisin kwabo. Na tafi makiyar la kafin dawo. Na mata rasuwa an sami an koro sa nan.
Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Na muku alƙawarin duk wanda yake da hannu gun kisan baiwa Allah nan, wallahi jinin ta ba zai taɓa a banza ba. Za a ɗau ƙwaƙƙwaran mataki, kuma wannan zai zamto wa mutum izina da darasi ga duk wasu masu aikata irin wannan a cikin asibiti.
Allah ya sa.
Kai mijinta ne ko babanta ne?
Ni ne mijinta, Alhaji.
Zo mu je.
Zainabu.
Kaga an kulle mutane.
Ina tunanin
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko wanda aka bata ne? Ba wanda aka bata.
Ba wanda aka bata.
Ina bata. Kuma yake sai kuna da ga muku.
Zubi, da ko injin da ka samu abu. Yawwa. Kai mu samun lamba.
Sannu. Ya ba ki lafiya. Hajiya, ta ce in je a bari jini na a ɗauka. Kuma jinin da nake ga nawa ya wuce gwangwanin madara ba.
To ai ba zai maka abin da za ka cutu ba. Idan ka je suka duba suka gani, in sun san sun ɗebi jinin ka za ka cutu, ba za su ɗiba. Ni sai in je a ɗebi nawa.
Umar ce masa.
Eh, Allahu akbar, Allahu akbar.
To ya kai shiru kawai, ka ci gaba da kabbaran mana.
Sai shin ba ka mutu ba. Dole cire.
Muhammad Rasulullah. To.
Zane sauke
Ana
Ah, Ya ake ciki ne?
Ya ne? Ya kalau, ya gari?
Ya labarin ta samu ne?
Na ta samu ba, na zo gidan man nan tun ɗazu, tun da safe, kuma yanzu mai 600 har da naira 11.
A Tinubu, Tinubu, Tinubu kenan.
Wallahi talla haka aka dinga gaya mana, ni yanzu ya za a yi da gidan man nan ne?
To me kake so a yi, gwanjansa za ka mun?
Gwanjon shi kawai.
To abin da nake so, tunda ka ga total ne, da man ciki, da motoci Har na bakin gurin, 350,000 zan baka cash and carry.
Har na bakin nan? Cash?
Cash ba.
A transfer nake so.
Transfer? Baka karɓar cash?
Ba na ni ba na so kawai.
To in transfer ce zan baka 500,000, ba na account ɗin.
Gashi nan. Ni ban ina da OPay.
Kana da mukullin gurin?
Akwai, a babu wanda shi yanzu dai, amma dai
Zo mu je mu nemo baba ya buge mana kwaɗan.
Ya isa.
La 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 la.
Ban har Allah.
Allah kawo mu kashi. Ah, ya ake ciki ne?
Amin. Bari ya gari.
Lafiya lawal.
Tun safe na zo ina zuwa gidan mai, ga mota na ya zo ba mai.
Ba mai.
Gaba ɗaya man mota na ya ƙare.
Ni ma bidiyo baya mun haka, inda ka koma a haka. Kaga tsaya ga yadda yake. Kaga yadda yake? To zuwa za ka yi haka shine sound yana yin magana zai shigo. In na gama sai ka yi haka, amma in kana haka.
Okay.
Long space. Sai to mu sai ka kana zuwa ka ce.
Gidan man nake so in ɗauko in dawo kan.
Kaga dawo bayan nan ka gani. Toto.